Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wancan namu na Staff Technology. Kamar kullum, suna Masabi Yakuf. Darasin namu ne yau za yi magana akan wannan wayar, wato Vivo Y33 kenan, kamar da kuke kallanta. To akwai wata matsala da ke yawan faruwa ga masu gyara. Za a ga mai gyara za a kawo masa gyara, sai a ga masa cewa ita wayar, abinda za a gaya masa shine ita wayar wannan an je an sa mata charging port, wato gindin caji kenan. Za a kawo maka a cika sa mata gindin caji, sai game daga baya bacin ka zo sawa sai ga ai an sassa gurin ma ya gaji da sawa. Misali, za ka ga gurin ya gaji da sawa, tunda ya ce kai idan aka kama kana ƙaramin mai gyara sai ka kasa gane cewa me za a yi mata. Akwai matsala yawan tana yawan faruwa ga masu gyara, wanda za a ga misali kun ga kamar da kuke kallo yanzu, gashi wannan cikin wayan ne kuna kallo, gashi mun buɗe shi. Kun ga wannan shine ɓangaren charging port nata, charging flex din kenan. Za ku ga in ka juya haka daga ciki, za ka ga kamar da kuke kallo, za ku ga gurin ya mutu gabaki ɗaya. Kun gani ko? Za ku ga gurin ya mutu gabaki ɗaya, ta yadda za a ce za ka zo kana mai gyara za a ce ka canza gindin cajin, to amma za ka ga gurin ko da ka yi ƙoƙarin sa masa wani gurin, za ku ga nan gurin, za ku ga asalin gurin gashi nan ya gama lallacewa. Za ku ga hanyar guda biyar suna nan, to amma kuma idan ka sa cajin port ɗin bai zauna ba. Ko kuma ga gabaki ɗaya za a kawo maka shi, sai a ce wannan hanyoyin sun cinye, tunda za a ce kun ga yanzu wannan akwai guda biyar ɗin gashi suna gurin, to amma saboda idan ka sa cajin port ɗin gaskiya bai zama lafiya ba. Yasa ake so a samu mai wannan mai shi ka samu ga mai iya gaskiya cewa idan ka sa masa shi cajin port ɗin da ka samu ɗin nan zai lalace. Kun ga yanzu misali gashi, za ku ga hanyoyin gashi guda biyar ne, amma za ku ga sun cinye a gurin, kusan ɗaya ce kawai mai rai. To a cikin wannan bidiyon Allah da zan koya muku yadda za a ce za ku gyara shi wannan cajin port ya ci gaba da aiki. Kamar yadda kuke kallo yanzu gashi wannan ita ce wayar tamu. Kada ku manta sunan Vivo waya shine Vivo Y33, kuna kallon ta gashi a hannuna. To wannan aikin shi za mu koya muku yadda za ku sa cajin port ɗin inda za a ce hanyoyin su lalace, amma kuma wani zai iya cewa idan abin ya lalace sai ga wani mai gyara yana cewa wai sai dai mutum ya canza connector ga baki ɗaya, wannan connector wai sai dai a canza ta ga baki ɗaya. Da yawan masu gyara in suka rasa abin da su gaya masu wayar, sai dai su gaya masu cewa sai su canza connector ga baki ɗaya. To insha Allah a cikin wannan bidiyo zan koya muku yadda za ku gyara wannan abu ba tare da an canza ta wannan connector ba.
Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, zan gaya muku me kuke buƙata idan za ku yi wannan aikin. Abubuwan da kake buƙata idan za ka wannan aiki, kamar kowane lokaci mukan fara gabatar da screwdriver. To screwdriver ita ce abu na farko da ka fara gabatarwa idan za ka wannan aiki. Bayan ka mallaki screwdriver, sai ka mallaki reza. Wato wannan ita ce reza, kuna kallon ta. Kowa da ya san reza, ya danganta da irin wacce ka samu, ko tega ko kuma irin ta aski, duk wacce ka samu to normal insha Allah. Saboda haka bayan ka mallaki reza, sai ka mallaki construction wire. Wannan ita ce construction wire, jumper wire kenan. To ita ma dole ya zama wajibi gare ka an zaka wannan aiki sai ka mallake ta. Bacin ka mallaki construction wire, sai ka mallaki dalma. Wannan ita ce dalma, ita ce abokiyar aiki. To saboda haka wannan su ne manya-manyan abubuwa guda huɗu da aka wannan samu jigajigai, sai kuma ka mallaki charging port wanda zaka yi aiki da shi a gurin. To saboda haka idan kun kula za ku ga charging port namu na gurin, za ku ga asali Vivo Y33. Idan kana so ka mutum aiki na tsakani da Allah, kuma kana so ka masa aiki wanda za a ce wannan ba je ka dawo, to kun ga za ku ga idan kuka iske gun nasa, za ku ga fuka-fuki ne da shi, za ku ga notuka ne guda biyu gefe da gefe. To saboda haka ya zama wajibi gare ka a matsayinka na mai gyara, inda kana so ka mutane gaskiya, to wannan charging port ɗin da ke irin sa kalar sa na gurin, to ya zama wajibi gare ka kamar masa da irin sa. Misali, to wannan shine charging port ɗinmu wanda za mu yi aiki da shi a gurin. Wannan shine charging port ɗinmu, kuna kallon sa, kun gan shi. Wato wannan charging port ɗin sunansa Infinix charging port. Wannan sunansa Infinix charging port, kun gan shi ko? Za ku gan shi mai fuka-fuki ne, za ku gan shi da fuka-fuki a jikinsa da yan notuka a jikinsa. To sunansa Infinix charging port. Saboda haka shine charging port da ake mayarwa a jikin wannan wayar. Don haka abin da aka a nan gurin shine, before ka sa charging port din, kun ga kafa biyar ce da shi, kafa guda biyar ce a jikinsa kamar da kuke kallo. To suka samu suka balle ta tsakiya kamar haka. Kamar yadda kuke kallo, wannan shine Infinix charging port din. Kun ga kula za ku ga gashi nan, kun gan shi ko? Kun gan shi? Wannan shine Infinix charging port. Idan kun kula za ku ga na kare kafafun guda biyu, kun gani, za ku ga na kare kafafun wannan, kafafu guda biyar ne a jikinsa. To amma za ku ga na balle da tsakiya, kun ganta ko? Za ku ga na balle da tsakiya. To saboda haka wannan guda biyun su ake haɗewa ake.
Kun ga wannan ita ce wannan negative, wannan ita ce positive, wannan ita ce USB, wannan ita ce wannan art, wannan ita ce port. Saboda haka an fi so idan zaka yi aiki irin wannan na construction, to ka balle wannan guda biyun na tsakiya, wannan guda ɗaya na tsakiya kai, sai ka zo ka yi aikin naka daga baya. To bacin ka zo ka balle charging port din, sai ka ɗauko injin. Misali kuna kallo, wannan shine injin namu. To suka buɗe reza ka kamar haka. A nan gun suka ɗauko reza suka sa ta kamar haka. Bacin ka sa reza, sai ka zo ka sami wuyan shi wannan wanda ya lalace din, wuyan wannan abun, sai ka samu sai ka yanke shi kamar haka. Kun ga yanzu ga shaka, yanzu haka ina yanzu gashi mun yanke shi, kun ga mun yanke shi ko? To bacin ka yanke wannan abun, za ka ga daga cikin injin wannan, za ka ga wata hanya ga ta kuna kallon ta, na dan zana screwdriver ta akai. Za ku ga bakin ice nan, to daga nan kasan sa ga wani ice an guda biyu. To wannan ta tsakiya ɗin nan ga ta wata hanya, ka kula da ita sosai. To ita ce hanyar da ita ce positive kenan kan batir. Saboda haka wannan ita ce jar waya positive kenan. Sai ka zo ka kankare wannan kusa da ita, wannan babbar ga ta gindin wannan gurin ita ce negative. Ko ka kankare nan gurin, ko kuma ka zo daga nan gurin, wannan ita ce positive ɗinka, wannan ita ce negative kai, wannan ita ce negative ɗinka, wannan ita ce positive ɗinka. Saboda haka duk wata hanya da ka ganta babba a nan gurin, kowace iri ce zaka iya shimfiɗa baƙar waya a jikinta. Saboda haka ita ce baƙar wayar ka, amma wannan ita ce kan wannan negative ɗinka. Saboda haka za mu je mu kankare yanzu, mu zo mu yi aikin namu insha Allah. Kun ga idan kun kula za ku ga gashi nan na kankare ta, na dan kankare da reza, kuna kallo daga nan gurin, za ku ga nan ma na kankare da reza. To za mu je mu daga dalmar ta mu, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu. To yanzu gashi misali, alhamdulillah rabbil alamina, gashi yanzu mu daga dalma a hanyar tamu guda biyu. Kun ga wannan ita ce hanyar da muka samar ta positive kenan, wannan ita ce hanya ta negative. Kun gani ko? Kada ku manta sunan waya ita ce Vivo Y33, kuna kallo ko? Gashi yanzu mun daga positive anan, mun daga negative anan gurin. To za mu zo mu ɗauki jumper waya ɗin ta mu, sai mu nuna muku inda ake hada ta insha Allah. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce jumper waya ɗin mu, sai mu dan warware ta kaɗan, sai mu tsinka ta kamar haka. Bacin mun tsinka, sai mu haɗa ta gida biyu kamar yadda kuke kallo, mu dan dinga ta kamar haka gida biyu mai dan tsayi. Kuna kallo ko? Kun gani ko? Kun gani ta na haɗa ta, kun ga ta a hannuna. Kun gani ko? Kun ganta a hannuna. To abin da aka a nan gurin shine, bacin ka dan haɗa ta da dan kaurinta, sai ka zo ka sa haƙorinka sai ka raba ta gida biyu. Idan kun kula za ku ga gashi kun ganta a tafin hannuna, za ku ga na raba, kun ga na raba ta gida biyu. Kun gani ko? Za ku ganta a tafin hannuna, ga na haɗa ta guda biyu. Kun gani ko? Kun ganta guda biyu. To abin da zaka yi a nan gurin shine, sai ka zo sai ka ɗauki kowace guda ɗaya daga cikinta, sai ka zo sai ka rage wannan ɗan yatsan ka ne wannan guda biyu. Kun ga wannan ɗan yatsan ka ne haka guda biyar, kun gan shi ko? To wannan kuna kallo da ciki wayannan guda biyu, wayannan na tsakiyar nan, suka zo suka riƙe ta kamar haka, kuna kallo ko? To wannan su ne wannan yatsan ka na sama guda biyu, wayannan suka zo suka riƙe dalmar ka haka, kuna kallo. Bacin ka riƙe, za ka ga ita wannan jamfa waya ɗin ta zo daga tsakiya kenan, kun ga ta ko? To suka ɗauki soldering iron ɗinka, to alhamdulillah bi alamina, kun ga wannan wayoyin namu ne ga sunan guda biyu, za ku gansu a hannuna, kuna kallo ko? Za ku iske kowace, bari ɗan yi muku zomin, za ku ga daga nan samanta, daga nan samanta mun ɗiga waya, daga samanta nan ma daga samanta mun ɗiga waya, kun gansu guda biyu ko? To haka za ka yi kowace daga cikin su, sai ka ɗiga waya a sama, ka ɗiga dalma a ƙasa, kuna kallo ko? Ka ɗiga dalma a sama, ka ɗiga dalma a ƙasa kamar yadda kuke kallo. Bari ne muku zomin ku gani. Kun gani? Idan kun kula za ku ga kowace daga cikin su, za ka ga kowace daga cikin su za ka ga mun ɗiga dalma a samanta, kun gani ko? Wannan ita ce wata ga mun ɗiga dalma daga samanta, wannan ma gashi mun ɗiga dalma daga samanta, wannan ma gashi mun ɗiga daga samanta, wannan ma mun ɗiga daga samanta. Kun ga su guda biyu a nuna. To mun gama haɗa kenan su wannan hanyoyi na construction. Saboda haka za mu je mu haɗa na charging port, sai mu zo mu haɗa daga baya aikin. Kamar yadda kuke kallo, wannan shine charging port ɗinmu. Dama mun riga mun balle hanya ta tsakiya, kuna kallo ko? Dama mun riga mun balle hanya ta tsakiya. To saboda haka abin da za mu yi a nan gurin shine, kun ga yanzu hanyoyin saura guda huɗu kenan, ga guda ɗaya, biyu, uku, huɗu. To.
To kowace hanya daga cikin su za mu zo mu haɗe ta. Don haka za mu haɗe hanyar, sai mu zo mu haɗa aikin. Gashi mun dangwala, kun ga mun sita su ko suka saka kamar haka. To yanzu alhamdulillah bi alamina, wannan shine charging port ɗin mu. Kun ga idan kun kula za ku ga da hanya ta huɗu, da hanya ta ɗaya, da hanya ta biyu. Kun gani ko? Za ku ga mun haɗe hanyoyi, gashi nan har mun haɗa shi concession ɗin namu. Kun gani? Kun gan shi? Sai da ɗan yi haƙuri saboda gari ne damuna na ana babu haske sosai a aikin namu. Kun gani ko? Za ku ga shi da hanya ta huɗu, da hanya mun haɗe da hanyoyin nan guda huɗu sun zama hanya guda biyu. Yanzu ga shaka mun fitar da hanyoyin mu da za mu concession da su. Kun ga kun ga abin a nan, kun ga shi gashi nan. Kun gani? Kada ka kuskura ka bari hanyar ko daga nan ƙasa. Kun ga daga nan ƙasa ba a so ka bari abin ya zo ya haɗe. Kun gani ko? Ko daga nan ƙasa ba a so hanya ta haɗu. Daga nan ƙasan abin cajin faɗin ka juya shi, idan hanya ta haɗu da jikin wannan ƙarfen, to ka sani aikin naka ba zai yi ba. Don haka ka kuskura hanya ta haɗu da wannan ƙarfen. Don haka kawai ana so ka dinga aikin ne a iya inda ka ɗiga dalma guda biyun, to ka haɗe sa iya nan gurin. Ba a so ita wannan ita dalmar ta sauka da kan inda take, ko ta taɓa wannan ƙarfen, ko kuma ta taɓa wannan na baya, ko wannan ƙarfen na ƙasa. Kun gan shi na baya, kun gan shi daga nan za ku ga ɗan baƙin abin nan gashi nan na ɗan kibiya a gurin. To ba a so dalmar ta shiga tsakanin nan gurin, sannan kuma ba a so ta shiga tsakanin ƙarfen da ƙarfen. An fi so da iya kawai kan ƙarfen ake so wannan aikin naka ya tsaya. To ba su ka gama haɗa shi kamar haka, sai ka ɗauki ita wannan abin da muka haɗa da injin kenan, sai ka saka cajin port ɗin kamar haka. Kana ji ko? Ka sani wannan hanya ta nan gefen, wannan guda biyu na nan gefen, wa'annan na nan gefen, wa'annan guda biyu na nan gefen farko. Ku sani kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce aikin da muka yi. To hanya ta farko ta nan gurin, wannan hanya ta farko ta nan gurin, wannan kenan da ka haɗa kenan, wannan hanya ta nan gurin, to ita ce ake ɗora ta a jikin nan gurin. Saboda haka abin da za ka yi a nan gurin shine, kaga hanyoyin gasu nan guda biyu ne ko? To wannan suka tura ta gefe ɗaya, wannan kenan ta nan ɓangaren suka tura ta gefe ɗaya kamar haka. Ita kuma wannan ta nan gefen, ta ɓangaren gefen dama kenan, ɓangaren gefen hannunka na dama, to ita ce ake saka ta a ɓangaren positive. Saboda haka ita ake saka a ɓangaren positive, sai mu ɗauke ta, sai mu saka ta kamar haka misali. To kun ga mun ɗaga hanyar tamu, wannan ta ɓangaren hannun dama kenan, kun gani ko? Wannan ta ɓangaren hannun dama, ta ɓangaren hannun dama ita ake sakawa a positive, wannan hanyar da ka kankare kenan, ba babban hanya ba. Ta ɓangaren hannun hagu kuma suka saka ta a ɓangaren abin da shafi wannan negative kenan, wannan hanyar da ka saka ta nan sama, wannan hanyar ta nan sama da ka saka ita za ka ɗiga a gurin. Ta ɓangaren hannun dama ita ake sakawa a positive, ta ɓangaren hannun hagu ake sakawa a hanyar negative. Saboda haka yanzu gashi mun haɗa kamar haka. To yanzu alhamdulillah bi alamina, ga aikin namu ya gama haɗuwa. Kun ga inda aikin namu yake? Kun ga inda aikin namu yake? To haka ake yin aiki irin wannan na Vivo Water 3. Bacin ka gama haɗawa, sai ka zo ka samu ka ɗan haɗe wayar daga nan ga haka. Idan akwai hali ana so ka kawo gam irin na masu caji. Kun ga yanzu gashi misali mun gama da gurin, kun gani? Mun gama shirya gurin yadda ya kamata. To idan akwai hali sai ka ɗauko gam irin na masu caji misali, wanda sun gama irin wannan, sai ka ɗauko ya kaɗan ya goshe haka, sai ka samu sai ka manne a gurin, saboda ba a so hanya ta haɗu ko concession ɗin da kai ya samu matsala. Sai ka ɗan samu sai ka manne gurin kamar haka, sai ka ɗan manne gurin saboda ba a so wannan ita hanyar ta zo ta haɗa maka spark. Ba su ka gama, sai ka ɗauki murfin abai sai ka rufe shi kamar haka, sai ka rufe shi kamar haka. To misali wannan ita ce wayar tamu. Don haka yanzu mun gama haɗa aikin, za mu zo mu gwada cajin namu. Misali wannan shine cable ɗinmu, ka zo ka raba ta kamar haka. Bacin ka gama, sai ka ɗauki cajar taka suka gwada kamar haka. To alhamdulillah zai alamin, aikin namu ya haɗu, sai dai ku ɗan yi haƙuri. Yau ina so ne aikin ne, ina son program ɗin, to amma kuma wannan fawa iya na mutu shi a wannan a gida. Yanzu wannan ɗin masu a gida na haɗa shi, wannan ɗin sai wani tsohon na ya ɗauko da zo na samu na juna nake so zan yi muku aikin da shi. To kuma yanzu gashi mun zo mun gwada a shi fa wannan muku kula za ku ga babu caji a ciki. To shi sa wayar ta ba tare caji ba. Na so a cin gwada muku ɗin ne, to amma kuma A shi power bank namu ne babu caji, yasa aikin namu shi wannan aikin namu bai hau ba. Kun gani, za ku ga idan mun kunna, mun ga gashi na wannan, kun gani, kun gani ko? Babu caji na cikin power bank namu, shi sa aikin namu bai ba nuna muku. Kun ga ta kawo. To amma dai gashi nan dai haka da ake yin aiki irin wannan. Za ku ga in na kunna power bank din, saboda cajin na ya kare, to yasa za ku ga gashi, za ku ga yana blinking, kun ga yana wani alamun cewa babu caji. Ita waya tana zuƙe cajin sa, kun gani ko? Kun ga yana blinking, babu caji a jiki. To na so a ce lokacin da zan yi muku aikin, lokacin da ke wannan aikin zaka wannan aiki ne da wannan DC battery. Kun ga lokacin da ke muku wannan aikin, za ku ga solar na ban tashi inji ba ne, za ku ga DC battery nake aiki, kun ga shi. To shi sa za ku ga babu caji a cikin abin namu. In na hada din wannan, kun ga batirin namu 14 voltage ne. In na ce zan jona masa caza, zai iya fashewa. 12 voltage, kun ga shi ko? Output ɗinsa kuma gashi nan 14 voltage 0.6. To in na ce zan jona wuta a jiki, batir namu zai iya samun matsala. To amma daga shan da na gwada muku da aikin ne wannan, za ku ga soldering iron nawa DC ne, da shi nake aiki. Kun gan shi, DC soldering iron ne, da shi nake aiki a cikin aikin nawa. Kar ku ɗauka ko da NEPA nake aiki, da DC soldering iron nake aikin yanzu haka, saboda wannan yau ban tashi inji ba ne yasa aikin na. Kuma gashi gari ne da wannan ina so zan yi aikin kuma ban zuba mai ba, isa nake aiki da DC soldering iron. Saboda haka gashin da mun gyara wayar tamu. Haka ake gyara waya ta Vivo Y33 in ta kasance cajin port ɗin ta daina aiki. Ina fata bidiyon na mai muku amfani. Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi muna muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai.